Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da dawowa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa domin kuna samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma ga mu nan da ku a darasinmu na Nigerian Youth Investment, wato NYIF. A tallafin da za a ba wa matasa, tallafi na matasa wanda za a ba da shi, wanda tallafin yana da nauyi ne a yanzu gaskiya wajen su ba ku wannan tallafi, shine in ka shiga za su dinga dawo da kai wajen ka tura message ɗin da za su turo maka email. Duk wanda ya tabbatar ya gama cikewa, ko in ce ya gama training ɗinsa, tunda training suka ce a in dai ka tabbatar ka gama cikewa, ka saka komai naka, information ɗinka wannan wanda aka yi a baya ka yi shi, to kana bibiyar email ɗinka da website ɗinka, kana login ɗin account ɗinka domin ka tabbatar dan an fara ba da, dan an fara yin approving ɗin wannan tallafi. Wanda kuma yake da matsala a baya, dan sun kusa su rufe, cikin March ɗin nan za a rufe shi. Shi za muka gaggauta domin mun kawo muku wannan hanya sabuwa ce wadda za ka samu wannan message ɗin da za su turo maka ta email ɗinka ta sauƙi, wanda ganin website ɗin yayi nauyi ne yasa aka fidda wannan sabuwar hanya da za ka samu a wannan message domin ka gaggauta ka je ka yi a training ɗinka. Shi wannan hanya ce wadda za ka tura musu a message da ɗin number wayarka da email ɗinka ta cikin email ɗinsu. In ka tura musu, kana tura musu, za su turo maka in Allah ya ba da ɓata lokaci ba, ko in ce ba da jimawa ba, bayan 'yan wasu kwanaki, ko in ce bayan 'yan wasu mintuna ko awanni. Saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda za a yi ku yi ba tare da kun sha wahala ba. Ku tsaya ku jajirce ku yi, ku samu wannan tallafi, domin wannan tallafi cikin ikon Allah, Allah ya da gaske ne, tunda ba mu ga alamar wasa ba da wajen ba da wannan tallafi. Yakwa game da batun kuma yin training, ku biyo mu domin su turo muku wannan. Suna turo muku, in Allah ya da mu yi ƙoƙari a kammala gaba ɗaya, kuma mu ma a fara approving ɗinmu a mu samu wannan tallafi. To link ɗin ku dai wanda za mu ajiye muku, za mu ajiye muku shi a description, wanda kana shiga zai kawo ka nan gurbin da za mu je mu domin ku wannan. Ni link ɗina a WhatsApp yake, bayan shiga WhatsApp domin ɗauko link ɗina, sai shiga a nuna muku shi gaba ɗaya. Kada ya manta da danna mana subscribing, sana danna mana ƙararrawa, a danna mana liking, domin danna liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Yakwa bari direct in shiga link ɗina. Link ɗin ku zan ajiye muku shi a description domin kuma ku shiga ku zamanto kun buɗe a kun miƙa saƙonku don su turo muku a da wannan link, ku buɗe website ɗin, ku samu wannan message, kuma ku je ku yi training ɗinku. Wanda kuke gani, kana buɗewa nan gurbin zai nuna maka gu ne kamar haka. Da farko sai ka fara lura da nan from ɗin nan, sai ka duba ga email ɗinka da yake nan gurbin, shine email ɗin da ka cike a NYIF da shi. In ba shi ba ne, sai ka saka email ɗinka. In ka taɓa wannan kifiyar, za ka ga email ɗin, duk email da yake kan wayarka. In ma baya kan wayarka, za ka iya gogewa domin ka rubuta email ɗinka. Kana taɓawa not ne dama, za ka goge domin ka saka email ɗinka wanda za ka yi aikinka da shi. A nan kuma za ka ga to ɗin nan, shi ne email ɗin da za ka tura message, wato shi na NYIF ɗin kenan. Ta cikin message ɗinsu za ka tura musu number wayarka kamar haka. Za ka rubuta number wayarka kamar haka. To in Allah ya dai ka tura musu number wayarka, to direct za su turo maka wannan a message ta cikin link ɗinka. Don ga direct gashi nan message sent ya tafi. To cikin uwa Allah, in Allah da zai isa. A ku biyo mu domin ganin yadda za ku karkare wannan a NYIF har ku samu wannan tallafi. A kar a manta da danna mana subscribing, sannan danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun
Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.